Pakistan ta zargi India da kashe mata fararen hula. Shugabannin Turai sun goyi bayan yunkurin Trump kan tsagaita wuta a rikicin Ukraine. Gwamnatin jihar Borno da ke arewacin Najeriya ta haramta sayar da fetur a garin Bama da kewayensa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya karɓi bakuncin shugabannin Faransa, Jamus da Poland a birnin Kiev. Wannan ita ce ziyarar haɗin gwiwa ta farko da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, Prime Minister Burtaniya Keir Starmer, shugaban Faransa Emmanuel Macron da Prime Minister Poland Donald Tusk suka kai wa Ukraine. A ziyarar shugaban ƙasar Ukraine da shugabannin sun yi tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Ukraine. Ziyarar na zuwa ne a wani lokaci mai cike da rudani na diflomasiya a cikin yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine, wanda ya ɗauki fiye da shekaru 3, inda shugaban Amurka Donald Trump ke buƙatar a cimma yarjejeniyar zaman lafiya cikin gaggawa. Trump ya yi kira da a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30, kuma Zelensky ya ce zai kasance cikin shiri don aiwatar da wato wannan tsagaita wuta nan take. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da shugabannin na ƙasashen Turai suka fitar a Ukraine, sun ce sun sake jaddada goyon bayansu ga kiran shugaba Trump na yarjejeniyar zaman lafiya, kuma suna kira ga Rasha da ta daina hana ƙoƙarin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ministan yaɗa labaran yankin Kashmir da ke Pakistan, ko kuma da Pakistan ke kula da shi, Mazhar Sa'id Shah, ya ce an kashe fararen hula 11 a harin bam da Indiya ta kai a ranar Juma'a da daddare kusa da layin da ake kira Line of Control, iyakar da ta raba ƙasashen biyu a yankin Kashmir. Sai dai kawo yanzu ba iya tabbatar da wannan ikirarin ba, kasancewar labaran bogi na ci gaba da bazuwa. Ana kuma zargin ɓangaren Indiya da Pakistan kowa na baza labaran na son zuciya da yake son aiwatarwa. Da safiyar Asabar ɗin nan Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙasar India bayan da ta yi iƙirarin cewa mahukunta a New Delhi sun kai hari a wasu sansanonin sojin ta guda uku a ranar Juma'a da daddare. Tun da farko rundunar sojin India ta ce ta harbo wasu jiragen leƙen asiri na Pakistan a birnin Amritsar a safiyar Asabar, tana sukar abin da ta kira yunkurin taɓa muhibbarta da ƙasar India ta yi, kuma ta ce barazana ce ga kan wato Pakistan. A cikin bayanin da ya yi don kare ƙasarsa, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce ba su da wani zaɓi face su mayar da martani ga harin na India, yana zargin New Delhi da ta'azzara al'amura. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za kuma ku iya sauraron mu a tashar mu ta YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa da shafinmu na intanet dw.com/hausa, har ma da wasu tashoshin yada labarai abokan hulɗa. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta sayar da man fetur a garin Bama domin daƙile sake ɓallar har-haren 'yan ta'adda. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito ofishin gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum na cewa wannan umarni na nan take ne da gwamnan ya bayar. Yana mai cewa baya ga garin Bama, matakin zai shafi sauran sassan ƙaramar hukumar ta Bama. Hukumi a Maiduguri sun ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi domin rage samun man fetur ga 'yan ta'addar da suka sanyo jihar a gaba a baya-bayan nan. Garin Bama da aka haramta sai da fetur ɗin shine mafi girma bayan babban birnin jihar Maiduguri, kuma yana kusa da dajin Sambisa, wata babbar maɓoya ta ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP. Manyan jami'an Amurka da na China sun haɗa birnin Geneva don ƙoƙarin kawar da takaddamar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashensu. Tun bayan ƙaddamar da harajin shugaba Donald Trump, haraji kan shigo da kaya tsakanin manyan tattalin arziki guda biyu mafi girma a duniya ya ƙaru sosai. Sakataren Baitulmali na Amurka Scott Bessent da wakilin ciniki Jamieson Greer sun zauna don tattaunawa da mataimakin Firayim Ministan China He Lifeng domin yayyafa ruwa kan wutar rikicin kasuwancin da ke ruruwa. Manyan jami'an Amurka da na China na ƙoƙarin rage kaifin zaman doya da manjar da ke gudana, wadda shugaba Donald Trump ya asasa ta hanyar ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa ƙasar daga ƙetare, wanda kuma Beijing ta mayar da martani da tsatsauran matakai. Wannan tattaunawa ce ta farko tsakanin Beijing da Washington tun bayan da sabon harajin na Trump ya soma aiki a watan Da ya gabata. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin samun ƙarin bayani kan wasu daga cikin labaran da kuka ji har ma da wasu labaran a wannan shafi namu. Yanzu lokaci yayi da za mu shiga fagen shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
Akwai ƙasashe da dama waɗanda kayan da Amerika take kai musu suna ɗora musu kuɗaɗen da ya wuce hankali.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Sabon fasalin tatsar harajin kayayyakin da ke shiga Amurka da shugaba Donald Trump ya lafta wa ƙasashen duniya ya yamutsa hazo tare da jefa kasuwannin duniya cikin juyin juya hali mai cike da rudani da sarƙaƙiya tare da faduwar hannayen jari. Batun kenan da shirin na yau zai mayar da hankali a kai. Sai a biyo mu don jin tatsa da tsifa a kai. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Ƙasashen duniya sun zunduma cikin tunani da lalubo hanya mai ɓullewa da za ta kai su ga tudun mun tsira, ya allabin tafarkin rama kura a niyyarta, ko kuma zaɓin neman hanyar sulalewa salin alin baki alaikum. Tamkar mai wasan macijin tsimma, mai wasan lafiya haka ma ɗan kallo lafiya. Sakamakon sanarwar shugaban Amurka Donald Trump ta ƙaƙaba sabon harajin shigar da hajoji ƙasarsa, samfurin fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, wanda hatta aminansa irin su Japan da Australia ba su tsira ba, ballantana abokan adawa irin su China. Donald Trump ya yi gaba gaɗin baiwa sabon matakin nasa lakanin sake farfado da masana'antun Amurka, wanda zai kawo ƙasar ƙarin kuɗaɗen shiga na tiriliyon daloli, sannan ya rage kuɗaɗen haraji da 'yan ƙasa ke biya. Tsarin ya fara ne da ƙarin harajin kashi 10 ga duk wata haja da za ta shiga Amurka daga ko'ina a duniya, sai ƙarin kashi 20 cikin 100 ga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU. Sauran ɗaiɗaikun ƙasashe ko ya danganta da yadda alaƙarsu take, iya kuɗinka iya shagalinka. Inda China ta samu ƙarin kashi 34 cikin 100, Japan kashi 24, Vietnam kashi 46, Koriya ta Kudu kashi 26, sai Taiwan mai kashi 32 cikin 100. Kayayyakin da suka fito daga Switzerland za su biya harajin kashi 32 cikin 100. India na da harajin kashi 27, yayin da Isra'ila za ta biya kashi 17 cikin 100. Ranakun fara aiki da matakan sabon tsarin sun fara ne daga ranar 2 ga watan Afrilu. Ko da yake Mr. Trump ya ce ƙofar tattaunawa a buɗe take ga duk mai neman rangwame. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arziki da sharhi kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, ya ce hakika tsarin zai ƙara wa Amurka kuɗin shiga da ma bunƙasa kamfanoni da masana'antunta. To amma tsimagiyar kan hanyar za ta fi zafi ne akan ƙasashen Afirka.
Ita Amerika a nasu tunanin sun gano cewa akwai ƙasashe da dama waɗanda kayan da Amerika take kai musu suna ɗora musu kuɗaɗen da ya wuce hankali. Amma kuma kayan da suke shigowa da shi Amerika, to Amerika ba ta cazar su kuɗaɗen da ya kai yawan abin da suke caza Amerika. To amma nan wajen abu guda ɗaya da ita Amerika ta manta yanzu, da Allah ka ɗauki Amerika ka ɗauki Najeriya. Amerika ce ta fi shigo da kaya mai yawan gaske Najeriya. Mu Najeriya in ka kalla kamar fa a ce Amerika misali ta kawo maka kayan biliyan 20 cikin Najeriya. To ke kuma Najeriya da kika tashi kayan da kika kai Amerika maybe bai fi na biliyan 1 ko biliyan 2 ba. Kaga ko nawa muka ɗora musu su suke da riba. Kuma wannan zai iya yiwa yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kaga kayan da Amerika take kawowa ana ɗora musu tariff mai yawa. Amma kayan da ake kai musu tunda ba su da yawa suke ɗora tariff kaɗan. In ka kalli ita Amerika ɗin, alfanun da ke tattare da tsarin shine zai sa kuɗaɗen shigar Amerika ɗin ya ƙaru matuƙar gaske. Sannan wata dama ce wajen daƙile yawaitar shigo mata da kayayyaki sasaka. Wajen daƙile shigo mata da kayayyakin da take ganin yanzu za ta iya samar da waɗannan kayayyakin a cikin ƙasarta.
Sannan in ka ɗauki su kuma sauran ƙasashen da yanzu zai shafi tattalin arzikin wayannan ƙasashen, domin duk sanda aka ƙara maka tariff na export ko na import, to wannan abin zai shafi farashin waɗannan kayayyakin. Musamman ƙasashe irin namu na Afirka, mu ne za mu fi cutuwa, to farashin waɗannan kayayyakin zai daɗu. Kaga za a samu a cikin ƙunci. Ka ɗauki ƙasarmu ita Najeriya, dama mu ma'aikata kuɗaɗenmu da muke samu bai canza ba, wannan sabon tsarin mafi ƙanƙanta albashin har yanzu ga shi nan. To za ga Amerika tana ta ce yanzu za ta riƙa ɗora mana kaso 14, amma kayan da suke kawowa Najeriya mu kuma yanzu muna ɗora musu kaso 27.
To Dakta, tun da haka ne, mecece mafita ga Afirkar?
Sai su ce to za mu rage yawan kayayyakin da ake shigo mana da su daga Amerika. Sannan mu ma za mu ninka kuɗaɗen da muke karɓa na tariff na duk wani kaya da za a kawo shi daga Amerika. Ko inda wani waje da za ka kai wannan kayan maimakon Amerika, matuƙar kana ganin tariff ɗin da za a caje ka kaɗan ne, to waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi na maida martani. Idan da a shekara mune musu cinikin ga misali ka ce biliyan 500, sai mu ce yanzu na iya biliyan 200, kaga Amerika ta cutu. Kowace ƙasa a duniya ta zauna ta kalli nawa ne abin da take caza idan kaya sun shigo daga Amerika, nawa ne Amerika take cazar su in sun kai kaya Amerika. Idan Amerika ta yi musu ƙari a export, to kuma a import ɗinsu sai ku yi musu ƙari. Kaga ba cuta, babu cutarwa. Kuma in ka kalli wannan tsarin kamar yadda shi Donald Trump ya faɗa, shine Make American Economy Great. So yake ya farfaɗo da tattalin arzikin Amerika ta hanyar inganta musu kuɗaɗen shigarsu, ta hanyar taƙaita shigo da kayayyaki, ta hanyar ba da dama ga kamfanonuwansu da masana'antunsu su haɓaka da abubuwa masu kama da haka. Babban abin da ya kamata mutane su gane shine ai dama su suke da riba, tunda ka kai musu kayan biliyan 1, sun kawo maka kayan biliyan 10, ko menene ya faru su ne suke cin ƙazamar riba. Wannan abun yaƙi ne na tattalin arzikin ƙasa. Dole masana na kowace ƙasa su zauna su yi nazari a fito da measures ɗin da za a ɗauka na mai da martani ga wannan abu. In ta kama ma a ce mun daina kai muku kayan, ko mun daina siyan kaya daga wajen ku, ko mun rage siyan kayan da kaso 90, dole wannan zai sa American ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta yi asara, ta dawo a zauna a teburin sulhu a ga me abin da ya kamata a ce a yi.
Dr. Abdulsalam Muhammad Gani. Shin ko menene dalilin da ya ingiza Mr. Trump sakin wannan duka a murɗaga kasuwannin duniya? Tambayar da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage amsa mana kenan.
Gibi da ƙasar Amurka take samu a kasafin kuɗinta na shekara, wanda a yanzu ya kai dala tiriliyan 2 a duk shekara. Sannan kuma akwai gibi da ƙasar Amurka take samu a kasuwancinta da sauran ƙasashen duniya. Kuma yana ganin wannan mataki ne shine zai janyo sauyi ga wannan tsari, zai sassauta irin haɓaka da kuma hauhawa da basussukan da suke fama da su. Zai iya janyo kuma a rage koko ya zamana ƙasar Amurka ta dawo cewa ba ta samun gibi a kasafin kuɗinta, sannan kuma ba ta samun gibi a kasuwancinta da sauran ƙasashe na duniya.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Tuni dai ƙasashen duniya suka ayyana ƙudurinsu na yin ramuwar gayya tun da abin ya zama biki. To amma Hausawa sun jima da faɗin azancin zancen na ƙwarya ta bi ƙwarya. Mr. Trump ya yi fice wajen sanya bukatun ƙasarsa gaba da komai, kamar yadda yake furtawa a turanci, wato America First. Amma masharhanta na hasashen wannan kamun ludayi na zangon mulkinsa na biyu ka iya mayar da ta saniyar ware daga America First zuwa America Alone, matuƙar bai nemi daidaitawa da wasu ƙasashen duniya ba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da dukkan shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, nake cewa mu kasance lafiya.
Daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Maɗabi'u mu gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
To madalla, a yau shirin zai yada zango ne a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, inda za mu shiga da ku wata kasuwar da ake sayar da zaneku. Zaneku dai ko kuma cikaye wasu abubuwan kariya ne da ake sarrafawa daga karan gamba domin yin rumfa, bukka har ma da rufin ɗakuna musamman irin na laka. Sai dai kuma wani abu mamaki shine karan gamban da ake sarrafa zanekun da su ba ana shuka su ne ba, suna fitowa ne a dajin Allah, galibi kuma kan iyakokin gonakai. Sai dai an fiye samun su ne a daidai lokacin kaka ta ƙarshen damina. Mamman Sani wani masakin zanekun ne da na tarda a wani katafaren gurin da suka keɓe domin sarrafa su, ya kuma ƙara mana haske.
To gamba aka ce musu, kuma cikin daji ne muke zuwa ma ɗobo su.
To ka ce cikin daji, ku ne ke shibka su koko a'a hitowa ne da suke yi?
A'a, ba mu ga shibka su ba kam. Ruwa dai aka su hito. Mu ko mu matai cikin gonaki mun gani mu ɗobo su kawai, mu ma mu to mu safarta su.
Yanzu kama dame makamancin wancan na karan gamba, wancan gacin na jingine, kamar zana nawa ke iya yi?
To wancan sha shi kamar zana biyu haka da wannan abu yalla.
Shin mi bambancin su da su da tol?
Eh to bambancin su gudana dangance da zahi. Waɗangana su in kasa su in lokaci yayi, in dai ga lokacin zahi na sai sanyi shi taho ma, amma tol shi ko ana zahi sai ga tajin har raƙaƙi shi kai shi na wani kuka saboda zahi.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai kusan farashin abubuwa da dama ya haura. To koya farashin zanekun yake a bana? Lawali wani mai sana'ar zanen cewa yayi.
A farashi yanzu bana ba mu mai farashi mai abin gaba saboda yanayin wanda ake ciki. 350 muka sai so, amma in mun zo ya zo da 300 sai mu amsa. Insha Allah haka muka yin shi. Kaga cikin ni aure, cikin ni ma kai dai na unwani da yawa ciki, kuma akwai har na ƙasa garin wanda na kai ma wani alheri.
To kai Lawali, misali a wuni har zana nawa kake iya sakawa?
Ni yayin kamar biyar biyar nika iya saka in dai ban yin tashi ya kan gaban yawan tashi. Eh, amma ina yawan tashi ban shige da huɗu da uku, amma dai biyar dai in dai zaman ƙwarai yan nika yi. Wani wuri an yi ƙarfin biyar tunda akwai masu zakkuwa su a sari wurin mu, akwai kuma masu ɗauka su a yin runhuwa.
Wani lokacin shekara ne sana'ar ke tashe sosai? To kuma wani lokaci ne take sauka?
To kamar in an ce ma azumi ya zo, kake shi kai kwanan nan 10, 15, to duk wannan lokaci ana dan kakkama ƙwarai. Kowa da wannan lokaci na shiga alfahari, sai lokacin nan ta haiwan ga lokaci. An fara irin iskan nan da sanyin nan, to lokacin nan sai a hankali, ko ayyukan da muka yi akai da yawa ma sai ka iske ma sun bar wanga aiki. Ni wallahi wannan lokaci kai sai a hankali in ana ɗarin nan da iskan nan.
A nan gurin ne Musa Ahmadu na fara ya tarda ne, shi ma ya zo sayan zane kun. To ko me yasa suke buƙatar zanen?
Shi una zana gaskiya akwai ba da sai, kuma gaskiya una ta dai wata in kashe gaskiya kana jin daɗi cikin ta. Da haka na haisan zana da komi. In shehe ɗan shi kawai ya aza itace, in shehe ɗan shi sai bon. Allah in kanka ya hau min ruwa yanzu duk zahin gada aka sai ka sayi na kawai ke buga.
To yanzu Musa, kama waɗanda ka sayi, kama a nawa ne ka same su?
To ana sai suwa babu da ba sai suwa, ana sai suwa 300, a sai suwa 350, amma ni 300 uku na saye. Amma ana sai suwa kuma 300 350 duk suna sai da.
Kasuwar zanekun dai na matuƙar samun karɓuwa ne a lokacin na zahi, inda farashin su ke tashin gwabron zabi. To yanzu kamar mun ka ɗauki kamar gado na kara, mi an bambancin shi da shi da zana?
To shi gado na kara ya fi ƙarhi kuma zana hi shi yawa. Sa'annan kuma runhar zana ta sanyi. Amma shi ko yan inda aka sa shi bisa ba ta taɓawa. To shi a bambanci.
To wane ya hi tsada cikin su koko wane ya hi sauƙi?
To wannan wani lokaci kuɗin su ta ɗai, wani lokaci wani shi wani. A wani bi zana shi kuɗi, wani bi cika ta kuɗi.
To na ga kamar wasu masu aje albasa. Shin sayan su ne suka koko a'a ku ne ke zuwa can wurin da ake ajiye albasa ku sarrafa musu su a matsayin wani ko kudandan ne ko mine ne?
To mu dai mahiya duk wanda ka gani dai nan na suka tawa saye gare mu. A in sun ka to sun ka sai su ɗauka da moto ko mota sai su da abin.
To sai dai kuma tun bayan da siyasa ta shigo a ƙasar, ana yawan buƙatar zanekun ko kuma cikaye waɗanda jam'iyyoyin siyasa ke kafawa rukunonin matasansu, abin da ake ganin na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo tsadar zanekun, in ji Alhaji Sani wanda Tizo.
Cikar da muka saye jaka 2 tana kai jaka 4. Zanen da aka saye 300 Shi a kai 700, bale lokacin siyasa ta tashi baki ɗai. Hawo.
Saboda 'yan siyasa suna runhuna.
Aha, 'yan siyasa suna runhuna na gargajiya. Ai ta kaɗe-kaɗe a bajauniya. Siyasa ma mu ta ƙara mana tsada ma tsadar runhuna. Siyasa gada kai magani. Awo, gaskiya.
To sai dai kuma sannu a hankali wannan daɗaɗɗiyar al'adar yin rumfa da zana za ta.